Sont suspendus. Les secrétaires généraux des ministères se chargeront de l'expédition des affaires courantes. Les forces de défense et de sécurité gèrent la situation. Il est demandé à tous les partenaires extérieurs de ne pas s'ingérer. Fait à Niamey le 26 juillet 2023. Signé le président du CNSP.
Amurka da ƙungiyar EU ta ƙasashen Turai da ECOWAS ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma sun yi tur da abin da ke faruwa a Jamhuriyar Nijar, inda wasu dakaru masu tsaron fadar shugaban ƙasa suka tsare shugaba Muhammad Bazoum a wani yunkurin juyin mulki. Halin da ake ciki dai, wannan al'amari ya sa al'ummar ƙasar fara gudanar da zanga-zanga, inda rahotanni suka ce masu goyon bayan Bazoum sun doshi fadar shugaban ƙasar, amma sojojin da suka yi garkuwa da shi suka tarwatsa su da harbin bindiga. A cikin kakkausar lafazi, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya cicciki yunkurin juyin mulkin wanda ya.